Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyaran wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau, za mu tafi ne ya zuwa ga jihar Diffa, inda gwamnan jihar a ci gaba da rangadin shi inda yake zaga gundumomi yake tallata wannan gidauniya da aka kafa ta ceton ɗiya mata a yayin haihuwa da mace-macen yara. Wannan gidauniya da aka kafa yana ci gaba da bi lungu da saƙo na jihar, inda yake zaga gundumomi, inda yake neman agajin na wannan asusu. A cewarsa, a Diffa an tara naira miliyan 2 da jaka 974, sai kuma Gudumariya inda aka tara naira miliyan 1 da jaka 620, sai kuma Miniswal inda aka tara naira miliyan 1, sai kuma Ungurti inda aka tara naira miliyan 1 da jaka 913 da dala 110, sai kuma Gwangimi inda aka tara naira miliyan 1 da jaka 800, sai kuma Bosso inda aka tara jaka 820. A jimillan kuɗi shine ya kama naira miliyan 8 da jaka 731. A cewarsa, wannan kuɗi da suka tattara za su je su saka shi a asusun wannan gidauniya ta Telethon, wacce take kula da mace-macen ɗiya mata da yara ƙanana a yayin haihuwa. A cewarsa, ƙofar su har jibi a buɗe take ta dukkanin wanda yake da niyya ko yunƙurin ya sanya tallafinsa zai iya kawowa ko a yanzu ko gobe ko ƙarshen wata har dai iya kowane lokaci. Ya kuma yi kira ga al'umma da su dage wurin tallafa ma wannan ƙuduri domin cimma gaci. A cewarsa, wannan ƙuduri zai taimaka wurin rage mace-macen ɗiya mata da ƙananan yara. Ya ce wannan jiha tasa ta fitar da su kunya, kuma ya yi kira ya kuma yi godiya ga al'umman jihar ta yadda suka yi huɓɓasa suka tara wannan kuɗaɗe ta yadda za a taimaka ma wannan tsari. Ya kuma yi kira ga sauran al'ummomi na sauran jihohi da su yi huɓɓasa su dage wurin tallafa ma wannan gidauniya. A cewarsa, wannan gidauniya za ta taimaki kowa da kowa, ba wanda zai zama ba a cikin lamarin ba, domin kowa yana da, in bayi da ɗiya mata yana da ƙanne mata, yana da kuma iyaye mata. To kowa ya yi bakin iyawansa, mai taro, mai sisi, mai kwabo, mai dala, kowa ya tallafa da iya abin da zai iya. Ƙarshen rahoton.